Alhaji Isiyaku, shiru na ga kayi jugum, kayi nutsu, ka samu nutsuwa, lafiya?
Ha, ai ba jugum ne ba. Wato wani abun al'ajabi nake kallo.
To fa.
Abun da ya burge ni.
Ni kuma he wannan.
Ka san da daɗi.
Gaskiya ne.
A ce abun da ka zaɓa, ka sa kuma aka zaɓa. A ce kuma ya zo ina ayyukan alkhairi. Sai ka ji daɗi.
Wannan kai aka yi wa.
Wato tun da nake a rayuwata ban taɓa ji ko na gani a ce wannan wai gwamna ne na wata jiha, a ce wai a cikin wata 12 a ce aiki ɗai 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 har ayyuka guda 1001 ba a cikin wata 12.
Tab. Wannan wani gwamna ne wannan?
Sai gwamnan Kanawa.
Masha Allah.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Abba gida gida.
Wato shi kansa lokacin da SA Honorable Jamil Ɗanbatta ya gaya mini, ya ce wai cikin wata 12 Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi ayyuka guda 1001, sai da ji kaina ya girr.
A dole. Dole kanka ya buga.
Shi kansa da ya ga na shiga ruɗu, sai ɗauko wannan littafin ya bani.
Masha Allah.
Ka gan shi.
To.
Me kaga an rubuta nan?
Gaskiya ne.
1001 Achievement of the Executive Governor of Kano State, HE Alhaji Abba Kabir Yusuf, between May 29, 2023 to May 29, 2024.
Masha Allah. 24. Na gode.
Kaga.
Masha Allah.
Alhaji.
Ba tsaya iya nan ba.
Abun a zahiri yake ba baɗini ba. Ka gani? Duk su ne a nan. Kuma abin da zai baka mamaki, duk aikin da aka yi za ka ga akwai location ɗin inda aka yi da kuma hotuna.
Masha Allah. Masha Allah.
Ka gani nan. Ka gan su nan, ka gani nan.
Wannan duk rubuta, duk kayan aikin ne.
Ga su nan kana ga hotuna kana gani.
Masha Allah.
Wannan ba Tal'udu ba ne?
Gaskiya ne, gadar Tal'udu ce.
Gadar Tal'udu.
Tabbas.
Wannan ba gadar Ɗan Agundi ba ne?
Gaskiya ne.
To ire-iren wa'annan ayyukan na empowerment ga sun auren zaura wannan su, ka gane su scholarship da ake ɗora ɗalibai ƙasar waje, duk ire-iren su ne a ciki ƙwaya 1001.
Ga empowerment sama.
Kai ka taɓa ganin gwamnan da ya yi haka?
Gaskiya duk.
Ke kin taɓa gani ko kun taɓa gani?
Na.
A ce gwamna a cikin wata 12 a ce ya yi ayyuka guda 1001. To sai Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kanawa.
Masha Allah. Masha Allah.
Saboda haka har ka sa na tuna wannan mawaƙin na Katsina.
Na'am.
Ƙosai na Masari. Da yake ce, "Abba ka ce ka gwarzo, komai ake buƙata kayi.
Na gode.
Kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta aihun banza." To ka bar su ta ihun su.
Gaskiya ne.
Abba, a ci gaba da aiki.
Gaskiya ne.
Gwamnan Kanawa, Ramadanan gwamna, kuma balarabin gwamna.
Gaskiya ne.
Eh. Mu ko haka alhamdulillah.
Masha Allah.
Mu kafin da mu kunya.
Masha
Saboda haka a ci gaba da gashi, kuma kwanan ma na ji ana ta magana, gwamna ya magana, akwai empowerment kala kala za su fito.
To Allah ka amsa.
A ci gaba da haƙuri.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Kuma a ci gaba da addu'a, kuma muna addu'a. Ya Allah, Allah ka dawo mana da arzikinmu da walwalanmu a Najeriya fiye da da.
Masha Allah.
Wa'annan jihohi da suke fama da tashe-tashe hankali irin su Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, wani ɓangare na Kaduna, wani ɓangare na Taraba, wani ɓangare irin na su Neja, da wani ɓangare na Borno, Yobe. Allah Ubangiji, Allah ka dawo musu da zaman lafiyarsu da arzikin su fiye da da.
Amin.
Jihohi da suke zaune lafiya irin su Kano, Jigawa da ragowar jihohi, su kuma Allah ka ƙara zaman lafiya da arziki a jihohin.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya.
Amin.
Allah dan girman zatinka Allah, Allah ka ba mu shugabanni na gari.
Amin dan darajar Annabi.
Allah mun gode ma.
Kyakkyawan fata daga Isiyaku Jalingo.